Kalmar yarda da muke faɗi a Hausa kalma ce da ta samo asali daga Larabci. Yarda, akwai buƙatar yarda tsakanin mahalicci da halittarsa. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin mata da mijinta. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin aboki da aboki. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin maƙwabci da maƙwabtansa. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin shugaba da talakawansu. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin wani jagora na wata ma'aikata ko wani kamfani da sauran ma'aikatansa. Wannan kalmar yarda tana cikin zuciya, amma ayyukanta da tasirinta kan bayyana a harshe da kuma wato gabbai. To amma a nan yardar da muke magana a nan, yardar Allah ta fita kowa. To kaga in dai mutum ya gano ma'anan yardar Allah, to ba shi da damuwa in ya shiga aljanna ba fita. Domin ma'ana amfanin samun yardar shine ba fita, ba tsufa, ba ciwo, ba mutuwa. Alkhairin da Allah ya tanada a ciki ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba, kullum sai dai ƙaruwa. Shine ma'anan yardar. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komi, wanda ya yi wato halitta don a kaɗaita shi da bauta. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da ya ƙara salati da sallamawa bisa fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da masu biye musu da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malamanmu, dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, su rushe su rushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Idan ta mu ta zo, Allah ka azurta mu da cika da imani. To yau za mu shiga sabon maudu'i a wannan majalisi namu, muhadara tamu ta tarbiyyar addinin musulunci, wanda a yau za mu shiga wani ɓangare daga cikin ayyukan zuciya mai matuƙar muhimmanci. Asali ma a cikin ayyukan ƙungiya yana daga cikin ayyuka mafi girma, ayyuka mafi muhimmanci, ayyuka mafi ɗaukaka, ayyuka mafi daraja daga cikin ayyukan zuciya. Wannan aikin kuwa shi ake kira ar-ridha, ma'ana yarda. Kalmar yarda da muke faɗi a Hausa kalma ce da ta samo asali daga Larabci. Yarda, akwai buƙatar yarda tsakanin mahalicci da halittarsa. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin mata da mijinta. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin aboki da aboki. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin maƙwabci da maƙwabtansa. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin shugaba da talakawansu. Akwai buƙatar samun yarda tsakanin wani jagora na wata ma'aikata ko wani kamfani da sauran ma'aikatansa. Wannan kalmar yarda tana cikin zuciya, amma ayyukanta da tasirinta kan bayyana a harshe da kuma wato gabbai. Idan an rasa ta, an samu damuwa. Rashin yarda takan sa uba ya ɗauki wani mataki akan 'ya'yan saboda mai bai gama yarda da su ba. Amma idan aka samu yarda cikakkiya, ya san cewa lallai wane ba zai ci amana ta ba, to zai ba shi sirrinsa, ba zai ma ɓoye masa pin ɗinsa ba, hatta wato pin na waya zai ba shi, zai ba shi wato pin ɗinsa na ATM card, saboda mai tsabar yarda. To amma idan aka rasa yarda, ya zama a cikin 'ya'yan akwai wanda yake shakka, ko sun kai 10, to bai wuce zaɓi guda ɗaya da ya fi yarda da shi, ya ba shi wannan sirrin don ya ajiye. Wasu rashin yardarsu ta shafe su tsakaninsu da ma'aurarsu. Za ka samu wani saboda rashin yadda.
Tsakanin shi da matarsa ko tsakaninsa da matansa, baya cin ma abincin gidan, sai dai je hotel. Amma samun gamsuwa da yarda ita ta sa gaban mu gaɗi za mu zauna, iyalanmu su zubo mana abinci, mu zauna mu ci, saboda me? Mun yarda da su, ba za su cuce mu ba. Kai, akwai waɗansu garuruwan da hatta abincin sayarwa ba za ka iya saya yau a wuri kaza, gobe ka sake komawa wannan wurin ba, domin suna zargi watakila wani ka iya zuwa ya ba da guba a sa maka a cikin abincin don a kashe ka. To yarda idan aka rasa ta a gida, al'amura sukan wargaje. Idan aka rasa ta a kamfani, al'amura sukan wargaje. Idan aka rasa ta a ƙasa, al'amura kan wargaje. Saboda haka akwai matuƙar buƙatar yadda tsakanin masu gogayya da juna. To amma a nan yardar da muke magana a nan ita ce yarda da ta fita kowa. Ko mawaƙi ne don in ya faɗi gaskiya ana yadda. Mamman Shata a waƙa suna cewa yardar Allah ta fita kowa. To kaga in dai mutum ya gano ma'anan yardar Allah, to ba shi da damuwa. Yardar nan, kamar yadda muka faɗi cewa aiki ne na zuciya, yana daga cikin aikin zuciya mafi ɗaukaka. Kuma duk wanda Allah ya yarda da shi, aiki kaɗan zai yi ba tare da ya sha wahala ba, sai ka ga wani da ya fi shi shan wahalar, idan Allah bai yarda da shi ba, sai ka ga ya yi aikinsa, aikinsa ya tafi a banza, ya tafi a wofi. Idan Allah bai yarda da bawa ba, to shi bawan ne bai yarda da Allah ba cikakkiyar yarda. Domin duk wanda ya sa shirka a ransa, ya ta'allaka zuciyarsa ga wani Allah, to Allah bai yarda da shi ba. Kuma Allah ba zai yarda da shi ba sai in ya tuba, ya yi riko da Allah, ya yarda da Allah, baya shakkan komai, ya riƙe Allah subhanahu wataala, shi ke ba da kariya, shi ne kuma zai kare shi din, shi ne mai wuta, shi ne mai aljanna. To a nan wannan bawa ya sami yardar Allah. A cikin harshen Larabci dan aka ce arriba, ana nufin yarda a Hausa. To wannan kishiyarta ita ce fushi ko kuma kin yarda din. Wato ita ce kwanciyar rai, nutsuwa zuwa ga wani abu da samun hutu zuwa gare shi. Yanzu misali, mutum bai da kura ba, da za a zo a ce to ka zo ka kwana a nan ɗaki, amma akwai mesa, ku zo ku kwana da wannan mesa, ina ga ba za ka yi da ita ba. Saboda me? Ba ka amince da ita ba, za ta iya cutar da kai. To haka shi sa ka ce yarda, samun nutsuwa da abu. Duk abin da baka samu nutsuwa da shi ba, to baka yarda da shi ba. A Larabci yarda tana da jami, akan ce ridwan, ma'ana jam'in yarda, yarda mai tarin yawa. Allah cikin Alkur'ani yana gaya wa muminai: yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada wallahu indahu ajrun azim. Cewa lalle Allah subhanahu wataala yana yi wa muminai albishir tun daga nan duniya cewa ya tanada musu wata rahama ta musamman daga gare shi, kuma ya tanada musu yarda. Kalmar yarda ɗin nan har ya ma fi shiga aljanna daɗi, domin Annabi Adam da Hawa'u sun shiga aljanna, sun zauna a aljanna, amma Allah bai ba su tabbacin yarda da su ba. Saboda me? An sa su ne don jarabawa. Shi yasa shaidan ya zo wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi ghurur. Shaidan ya ruɗe su, ya jefa su a damuwa, suka ci wannan itaciya. Allah ya fidda su daga aljanna ya kawo su doron ƙasa. To yanzu ne fa da Adam Allah ya karɓi yadda sa, fatalaqqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. To yanzu ne fa Adam ya sami yaddar Allah ta yadda yanzu in ya shiga aljanna ba fita. Domin ma'ana amfanin samun yardar shine ba fita, ba tsufa, ba ciwo, ba mutuwa.
Alkhairin da Allah ya tanada a ciki ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba, kullum sai dai ƙaruwa. Shine ma'anan yarda. Kuma Allah subhanahu wataala ba zai taɓa fushi da su ba, ba za su taɓa jin wata tsawa ba, ba za su taɓa jin girgizar ƙasa ba, ba za su ga dutse mai aman wuta ba. Duk wani abu da ake kira tashin hankali, tunda Allah ya riga ya yarda da su, to babu shi. Idan fa Allah ya yarda da bawa, bawa zai aiki kaɗan ne Allah ya ba shi lada mai yawa. Na sha ba ku misalin wata kisa Isra'iliyat, ina kawo ta saboda ba ta saba wa Alkur'ani ba, ba ta saba wa hadisi ba, kuma idan Isra'iliyat ta cika wannan ka'idar, to ana ba da ita ko da ba a matakin hujja ba. Annabi Dawud alayhi salatu wassalam ya roki Allah ya nuna masa ma'aunin auna ayyukan bayi. Da aka nuna masa wannan ma'auni na auna ayyukan bayi, sai ga girmansa ya kai girma. Kamar kai ne ka tsaya a gaɓar teku, ka kalli gabanka, ba za ka iya ganin gaɓarta ta ƙarshe ba. Ƙarshe idan ka sai dai ya yanke, kaga kamar ta taɓo sararin samaniya saboda tsabar tafiya kawai da kuma girma. To haka Annabi Dawud ya hango wannan sikeli. Da ya ga wannan sikelin ya ce, ya Allah, wa zai yi aikin da zai cika wannan? Subhanallah. Annabi Dawud ya ga sikeli, girma ya kai girma. Ya ce, ya Allah, wa zai yi aikin da zai cika wannan? Allah ce, ya Dawud, idan na yarda da bawa ya ɗauki dabino ƙwaya ɗaya ya bayar sadaka, zan ba shi lada tashi guda, zan ba shi ladan da zai cika wannan. Allah ka da mu. Wannan shi yasa muke roƙa wa sahabbai wannan kalma ta yarda, domin Allah ya yarda da su, to sai muke roƙa musu Allah ƙarin yarda. Allah da ya ce, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. To a nan Allah ya ce ya yarda da su, sai Allah ya ce ya san abin da ke cikin zukatansu. Me wannan kalma take nufi? Tana nufin zukatan nasu ba komai sai alkhairi. Imani ne a zuciyar tasu, amana ce a zuciyar tasu, yarda da Allah da manzansa ne a zuciyar tasu. Wannan zuciyarsu ba sharri, shi yasa Allah ya ce ya san abin da ke cikin zukatan. Ai shi yasa waɗansu mutane da Allah subhanahu wataala ya tuhume su, idan tuhuma ta zo Allah ce ya san abin da ke cikin zuciyar bawa, ma'ana na sharri. Saboda haka a nan Allah ce ya yarda da sahabbai. Sannan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم. قال الله يتشي والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Me kake kula nan? Ibn Taymiyya da yake Allah ya fahimta da shi Alqur'ani da kyau, ya ce was-sabiqun al-awwalun, margaya na farko, min al-muhajirina, daga cikin muhajirai, wal ansar, da kuma ansar. Kaga ba wani sharadi. Yace kuma wallazina tabauhum, da waɗanda suka bi su, su kuma da sharadi. Babun ba kawai dole. Menene sharadin? Bi ihsanin, da kyautatawa. Allah sai ce radiyallahu anhu, ya yarda da su. Kun ga sahabbai ba wani sharadi, ya ce ya yarda da su kawai. Amma tabi'ai waɗanda za su biyo bayan su, sai in ka bi su bi ihsani. Saboda me? In ka bi su da baki cewa kawai kai ka bi sahabbai amma kana son wasu baka son wasu, to Allah bai yarda da kai ba. Idan baka yarda da Abubakar ba, Allah bai yarda da kai ba, wallahi. Idan baka yarda da Umar ba, Allah bai yarda da kai ba, wallahi tallah. Idan baka yarda da Uthman ba, wallahi tallahi Allah bai yarda da kai ba. Idan baka yarda da Sayyidina Aliyu ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah bai yarda da kai ba. In dai kana neman yardar Allah, wayannan yardaddun bayi da Allah ya ce ya yarda da su, To kai ma fa sai ka so su, ka yarda da su, ka kuma roƙa musu Allah ƙarin yarda, shine Allah zai yarda da kai. Saboda haka, idan aka ce yarda, to wanda ka yarda da shi ɗin, kar a samu wani raki cikin duk wani hukunci na Allah. To wannan babu wanda za ka iya mu wannan yarda sai dai Allah. Ina babanka? Ya mutu. Wai ɗauransa? Allah. Me kace? Na yarda da hukuncin Allah. Ina gyatumarka? Ta rasu. Waye ɗauranta? Allah. Me kace? Na yarda da hukuncin Allah. Ina ɗanki wane? Ya rasu. Da ma wane? Ya rasu. Waye ɗauransu? Allah. Me kika ce? Na yarda da hukuncin Allah. Idan ka ji musulmi ya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to masifa ce ta safe shi, abin da baya so, amma kuma ya yarda da hukuncin Allah. Ko da ya yi asarar dukiyarsa, yana nan da yana son Allah kuma ya yarda da shi, ba zai janye wannan yardar. Abu zai same ka ya zama na baka so ba, baka san abin, amma tunda Allah ne ya zartar, to ka yarda da hukuncin Allah. Wannan ba shine ma'anan yarda. Wannan kalma ta yarda, shi yasa malamai suka ce aiki ne cin ayyukan zukata mafi ɗaukaka, aiki ne mafi daraja, aiki ne mafi girma. Saboda me? Wanda ya samu wannan kalma ta ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi, aiki zai kaɗan, Allah ya ba shi matsayi mai girman gaske. To mu sani, yarda ba mataki ɗaya ba ne, hawa-hawa ne. Yadda imani ke raguwa ke ƙaruwa, ita ma yardan nan tana raguwa tana ƙaruwa. Domin yardan nan duk ta ƙunso imani da Allah, ta ƙunso tsoron Allah, ta ƙunso godiya ga Allah, ta ƙunso haƙuri don Allah. Duk abin da muka yi bayanansu a baya a tsarin tarbiyyar addinin Musulunci, wanda ya ajiye kalmar yarda a gefe, to ya rusa tarbiyyarsa. Saboda haka dole iyaye su yi wa ‘ya'yansu tarbiyya ta yarda da Allah. Wajibi ne iyaye su yi wa ‘ya'yansu tarbiyya ta yarda da hukuncin Allah. Wajibin iyaye ne su ɗora ‘ya'yansu a kan yarda da Allah da manzon Allah da addinin Musulunci. Ta yadda ko da wani abu ya sami yaro, zai da cewa Allah ne ya ɗoro masa, kuma zai yarda da hukuncin Allah. To mun ce yarda hawa-hawa ce, tana da marati, martaba-martaba. Yadda da annabawa suka yi wa Allah, babu wanda ya isa ya yi wa Allah irin wannan yardar, sai dai ya kwatanta. Shi yasa Allah ya yarda da su fiye da kowa. A cikin annabawan, yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Allah, to tana sama da yarda da dukkan wani annabi ya wa Allah, kuma yardar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sama da yardar da ya yi wa dukkan wani annabin Allah. Bana baka misali, Annabi Musa, saboda yarda da Allah, bayan Fir'auna da rundunoninsa da mayaƙa dakaru riƙe da muggan makamai ne a bayansu, gaba kuma kogi ne, a tunani irin na mutum ba hanyar tsira. Shi ya sa mutanensa da suke da imanin da bai kai na nasa ba suka ce inna lamudraku, lallai mu ababen riska ne. Ma'ana Fir'auna zai isa gare mu, Fir'auna zai kama mu, Fir'auna zai karkashe mu, Fir'auna zai yi mana abin da yake so da mu. Amma wace amsa Annabi Musa ya ba su a aikace? Sai ce kalla, ya musu tsawa, ba haka ba ne, maganin kuskure. Inna ma'i rabbi sayahdin, tare da ni akwai Ubangiji na, wallahi zai shirya da mu. Fir'aunan banza, fir'aunan wofi, Allah zai fitar da mu. Me ya kawo wannan? Tsananin yarda da Allah. Khalid bin Walid, Lokacin da musulunci ya cinye ƙasar Iraki, ya ci sashin ƙasashen Farisa, zamanin Abubakar Siddiq, ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni na ƙasar Farisa kuma na ƙasar Rome sun zo. Ɗayan sai zo da wata irin guba, ana kiran shi sun musa'a. Ma'anar sun musa'a, sha yanzu mutuwa yanzu. Kun san guba iri-iri shi. Akwai wadda in ka sha za ta yi ta lahanta ka kaɗan kaɗan kaɗan, sai ta shekara a rasa ciwon da ke damun ka, ta auna. Waɗansu mugaye sukan yi amfani da wani. Akwai kuma su musa'a fara ɗaya, kana sha kana mutuwa, sha ka tafi. Ya zo da wannan, suka yi waɗansu maganganu da Khalid. Khalid ya masa wa'azi, ya nuna masa yadda su da Allah. Ya ce, me wannan karɓo shi? Ya ce, gaskiya na riko su musa'a. Ce su musa'a? Ya ce su musa'a? Ya ce ba ni. Ya ba shi. Khalid, dan Allah ya nuna karama, ya nuna ikonsa, ya buɗe wannan su musa'a ɗin, ya ce, na rantse da Allah, wannan addini na Allah ne, kuma na rantse da Allah, Allah subhanahu wata'ala zai taimaki wannan addini, kuma na yadda da Allah yana ba wannan guba ba ta da tasirin kanta sai in Allah ya so, ba ta isa ta kashe ni a karan kanta ba sai in Allah ya so, saboda haka zan sha. Ya kwankwaɗe aji, sai Khalid ya yi haka, ya sunkuya, yana kan doki, ya sunkuya, sai da ya suma, sai ya farfado, daga kan shi take. Khalid sai ya yi murmushi, abin ya suke shi gaba ɗaya. Wannan kawai da wannan bana sare ya gani, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Khalid, wannan karama ce ta Khalid. Ita kuma karama ba wai Allah yana ba da ita ne don mutum ya yi alfahari ba, a'a, lalura ce ta kan zo a madadin aje a gwamza yaƙi, to bari ya yi wani abu ya nuna musu ayar Allah, ya nuna musu yardarsu da Allah, ya kuma nuna musu cewa wannan jihadi da suka zo nan ƙasa ba sun zo don cin zali ba ne, sun zo saboda ɗaukaka addinin Allah ne, ɗaukaka kalmar Allah. Saboda haka sahabbai sun yarda da Allah, ba sa wani shakka, ba sa tantama. Shi yasa idan ka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga matsayi masu tarin yawa na samun yarda da Allah. Yanzu lokacin da suka biyo shi ana neman shi, za a kashe shi, da shi da Abubakar suka sa raƙuma 100 ga wanda ya zo da su a rai, a mace ko a raye. Ka zo da Muhammad sallallahu za su baka raƙuma 100, ka zo da Abubakar za su baka 100, in ka zo da su gaba ɗaya guda biyun a mace ko a raye za su baka raƙuma 200. Da aka zo za su shiga kogo, Abubakar ya ce tsaya, ya shiga, ya ga ramuka, ya ciro tufafinsa, ya tattoshe ƙofofin, saura ƙofa ɗaya. Abubakar ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, shigo. Ya shigo. Abubakar ya zo ya sa ƙafa sai toshe ɗaya ramin da ƙafarsa, shi akwai kunama. Ana shiga wannan, manzon Allah sai bace kwashe shi. Kaga wannan tsabar yarda ce da Allah cewa Allah ba zai tozarta shi ba. Kunama sai ta harbi sayyidina Abubakar Siddiq, yayi ƙoƙarin danna kukan, amma ina, dafin ya fi ƙarfinsa, sai da hawaye ya fito, amma duk da haka bai yi kukan da zai murya sauti zai fita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ji kawai hawaye ya ɗigo masa, saboda ya tada kai da cinyar sayyidina Abubakar Siddiq. Sai buɗe ido, me ya faru? Sai ga yana kuka. Ya ce, kwantar da hankalinka, la tahzan inna Allah ma'ana, kai ka damu, Allah na tare da mu. Me ya kawo wannan? Yadda da Allah.
Duba gaba sai roƙa masa Allah, Allah ya yi wannan damuwa. Ana cin haka wayannan mushrikai ka zo ka tsaya a kansu ƙofar kogon nan, kafiran Maka sun yi dandazo suna neman su. Sai da Abubakar ya ce wallahi da sun kalli ƙafafuwansu da sun gamu. Amma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar yarda da Allah ko a jikinsa, Abubakar hankalinsa a tashe. Bayan sun juya sun tafi, sun kama hanyar tafiya cikin Madina, sun yi nisa, Abubakar sai je gaban manzon Allah ya tsaya yana tafiya da dokinsa, ya dawo ta bayansa kan raƙuminsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce, "A ya Abubakar, me ya faru ne?" Ya ce, "Ya Rasulullah, in ka ga na tsaya ta gabanka, to na ji tsoro ne kasa harbo kibiya ta sauka a kirjinka, sai na zo in sha gabanka. Idan na dawo bayanka na tsaya, na tuna ne kar kuma su yi harbi ta baya ya same ka a baya. Kenan inda zai iya rabuwa gida biyu, da zai sa rabinsa a gaban manzon Allah, rabinsa a bayan manzon Allah. To amma ina zuwa ka sai ke wannan ya koma can ya dawo nan." Wannan me ya faru? Tsabar yarda cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu manzon Allah. Kaga yarda ce wannan, yarda ta gaskiya mai cike da imani. Saboda haka yardan nan ta tafawat, wata tafi wata. To manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, "Zaqa ta'amal iman", ya ɗanɗani ɗanɗanon imani, man radiya billahi rabban, wanda yarda Allah ne ubangijinsa, wa bil Islami dinan, ya kuma yarda da musulunci a matsayin addininsa, wa bi Muhammadin rasulan, yadda kuma da Annabi Muhammad a matsayin manzon Allah. Rawahu Muslim. To wannan karatun mun shaji muna cewa raditu bil islam, raditu billahi rabban, wa bil islam dinan, wa bi Muhammadin rasulan wa nabiyyan. Wannan mun sha karanta wannan muna yara, amma kuma shi mun fahimci darasin da kenan? Mun fahimci karatun da kenan? To karatun da kenan karatu ne mai zurfin gaske. Karatun da kenan karatu ne mai faɗin gaske. Karatu ne mai albarka. Duk kusan addinin musulunci ɗungurungun yana cikin wannan kalmomi wanda suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka insha Allah karatunmu na gaba za mu bi waɗannan kalmomi ɗaya bayan ɗaya, mu warware abubuwan da suka kunsa, mu ga sirrin da ke ciki. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wanda kuma Allah ya sa ya samu dama, ko da ta intanet ne, ina tsammanin zai iya samun wannan littafi, ban dai gwada ba, amma ina tsammanin zai iya samun wannan littafi da ake kira a Tarbiyatul Islamiyya na makarantar Zad Academy. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.